Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Yan uwana masu bibiyar mu cikin waɗannan darussa, yau ma muna ɗauke da fassarar littafin Muqamat na al-Imam Suyuti, Khatimatul Huffaz. Al-Imam Suyuti shahararre ne a duniyar ilimi wanda ba shi da buƙatar a bayaninsa. Illa dai muƙama ta Imam Suyuti tana ɗan ɗauke da sashin tsarabe-tsarabe da ya kamata kafin shiga cikinta mai saurare a ɗan yi fashin baƙi a kai ga masu saurare. To, kamar yadda kuka gani, ita wannan muƙama dalili ya sa na bibiya domin samar da kwafinta. Alhamdulillah, na samu kwafi biyu da kuma maɗaba'a biyu daban-daban wanda akwai 'yan bambance-bambance kaɗan. Dalilin ku da ya kawo wannan shine a mabota muƙama kafin al'imamu Suyuti, kamar irin su Badi'u Zaman Alhamzani, kaga yayi muƙamarsa guda 50. Haka al'imam al-Hariri shi ma yayi 50. Haka al'imam Ibn al-Jauzi shi ma yayi muƙama guda 50, da sauran dai waɗanda suka yi. Mafi yawa al'ada abin da aka sani 50 50 suke yi, duk da ga Imam Zamakhshari shi ma 50 yayi, duk da a cikin 'yan zamani kamar Ibn Kassab shi tasa bata kai 50 ba, guda 16 yayi. To amma dai waɗanda suka riga Suyuti da 50 50 suke yi. To al-Imam Suyuti tasa, wato kamar yadda al-Imam Khalifa yake faɗa a cikin Kashfuz Zunun, sai ce muƙama ta Imam Suyuti bata kai guda 50 ba, guda 29 ce. Duk da kuma akwai wanda ya yi mausu'a ya tattare mu'allafat, rubuce-rubucen al-Imam Suyuti, shi kuma ya ce ba guda 29 ba ce, guda 37 ce. To ala ayyati halin dai ba su kai na magabatansa ba guda 50 ɗin kamar yadda aka ji. To tare da kasancewarsu guda 37 ko 29, a 37 ɗin, tare da kasancewarsu haka kuma dukkanin maɗabo'in da suka buga wannan muƙama, har yau ban samu akwai maɗaba'a ɗaya da ta buga su gaba ɗaya ba. Don haka ga wannan maɗaba'a ta Qustantiniya ta buga muƙamar ne, tana ɗauke gashi da muƙama. Wannan littafin yana ɗauke da muƙama guda 12. Wannan nuska kenan 12 ne a wannan nuska ta Qustantiniya, a haka suka buga wannan maɗaba'a. Haka akwai maɗaba'a ta maktaba ta wato Ibn Sina, ita ma ga ta dai, ita ce dai muƙama ɗin ta Imam Suyuti, ita ma kuma guda 12 ce kamar yadda wannan take guda 12. Saboda haka kenan abu ɗaya ne a nan. Kenan dukkanin maɗabo'in da suka buga suna sha biyu ne abin da ya iso musu, ba su samu ragowar ƙarin da za su kashe 29 ko 37 ba. Tare da waɗannan ɗin ma ba su kuɓuta daga sauye-sauye ba. Kamar misali, muƙamar farko a wannan maɗaba'a ta Ibn Sina, muƙamar farko ita ce al-muqamatul wardiyya. Tare da a wannan maɗaba'a kuma ta Qustantiniya, in ka duba za ka ga ita ce muƙama ta biyu. Muƙama ta farko ita ce a almiskiya. To kaga wannan bambanci ne da aka samu guda ɗaya tsakanin waɗannan nuskoki guda biyu. Sannan a muƙama ta bakwai, az-zahabiyya, wadda a wannan maɗaba'a wato Qustantiniya, ko in ce a ta Ibn Sina, suka sa mata al-muqamatu zahabiyya. To shi kuma a waccan ta wato Qustantiniya sai ce muqamatun fil humma kawai, haka yace, bai ce az-zahabiyya ba. Kaga wannan ma bambanci ne. Sannan a muqama ta takwas a wannan madba'a ta Ibn Sina, sai suka buga ta da al-muqamatul bahriya aw niliya, tare da cewar a waccan ta Qustantiniya kuma al-muqamatul niliya ne kawai, babu maganar bahriya. Sai muqama ta 10, al-muqamatu durriya a maktaba ta Ibn Sina, amma a madba'a ta Qustantiniya sai suka rubuta Al-Muqamatu Ta'uniya maimakon Al-Muqamatu Durriya. Kenan akwai bambanci a suna. Amma hakanan a wannan madba'a ta Ibn Sina, a muqama ta 11 sai suka buga ta da sunan Al-Muqamatul Lazuwardiyya, tare da a madba'a ta Qustantiniya sun buga ta da sunan Al-Muqamatul Waladiyya. Haka kuma muqama ta ƙarshe ta 12, a wannan madba'a ta Ibn Sina, maktaba ta Ibn Sina, da suka rubuta a Muqamatul Rawda, tare da cewar a maktaba ta Al-Qustantiniya, madba'a ta Al-Qustantiniya sun wato rubuta da Al-Muqamatus Sundusiyya. To wannan shine kaɗai bambance-bambancen da yake cikin tsakanin waɗannan nuskoki guda biyu da ake gani, ta Ibn Sina da kuma wanda wannan Qustantiniya suka buga. Ala ayyati halin dai, gaba ɗaya guda 12 biyu ne kamar yadda aka ji. To saboda haka a ci gaba da biyo mu. Za mu tsaya yanzu a ɗan wannan fashin baki domin ya zama shimfiɗa ne da abin da zai wayar da kan mai saurare da waɗanda za su rinka bibiyan mu cikin littafan da muke karantawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.